Fa innaha la tadurruhu wala yukhbiru biha ahadan, fa in ra'a ru'ya hasanatan falyastabshir wala yukhbir biha illa man yuhibbu. Wannan gabar farko kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ga mafarki, wato wanda baya so, irin abin da baya so a mafarki, to ga abin da zai yi: ya yi tofi a ɓangaren hagun ɗinsa a shimfidarsa, sannan kuma ya nemi tsari, ya nemi tsarin Ubangiji daga shaidan. Fa inna la tadurruhu, wannan mafarki da ya gani mara kyau to ba zai cutar da shi ba, kuma kada ya gaya wa kowa. Ka'idar mafarki mummuna, ka a gaya wa kowa. Idan kuma mutum ya ga mafarki mai kyau, to ya yi bishara, falyastabshir, amma kada ya gaya wa kowa sai wanda yake masoyinsa ne. Wala yukhbiru biha illa man yuhibbu, kada ka yadda ka gaya wa kowa sai wanda kake son sa. Haka Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisin, hadisin Abi Qatada, Imam Muslim ma ya rawaito shi, hadisi ne sahih. Idan kun lura da hadisin, yana kunshe da abubuwa kamar haka. An gaya mana tushe ko gindin kyakkyawan mafarki. Allah ne yake son ka, sai ya sa kai wani mafarki mai daɗi. Akwai mafarkin da in ka zo yinsa ba ka so ka farka, kamar ka ga ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar ka ga ka an ce kun shiga gidan aljanna ana zagayawa da ku, kamar ka ga gashi kaza, abubuwa na alkhairi da aka nuna ma. To duk inda ka ga kyakkyawan mafarki, to Allah ne ya shirya maka shi, ya girmama ka, ya baka shi. Ar-ru'ya as-saliha min Allah. Kenan kaga ba sai ka tambayi kowa ba, illa dai zaka iya neman fassarar wannan mafarkin. Amma ko ba a ce maka komai ba, inda kyakkyawan mafarki ne, to albishir ne. Shi sa ma aka ce falyas tabshir ko falyubashir. Idan kuma aka samu akasi, aka samu mummunan mafarki, to ka san mai gidansa shaidan ne. Wataƙila ba ka yi zikiri mai kyau ba, ko ba ka yi wuridin da ka saba kana yi na addu'o'i ba, ko wataƙila ka yi ne kana aikata saɓo, ko kuma an shirya wani sharri ko wata masifa ko wani bala'i za a yi wani, sai Allah ya fara jarrabanka da mafarki mara kyau, ya fara nuna maka a mafarki cewa wannan abun da za ka yi haɗari ne. Ko kuma ka kwana da tsoron wani, ko ka kwana da wani abu na saƙo, Allah yakan jarabe ka da mummunan mafarki. To shi kan daga shaidan ne. Duk wanda ya ga abin da baya so, to a ɓangaren inda yake kwance sai tofi. A nan bai faɗi sau nawa ba, amma a wani hadisin an faɗa sau uku za ka yi haka. Tofi dai da ka sani, tuf tuf tuf, attafil, ka tofa, ka tofa. To in ka tofa me za ka yi? A uziya za ka yi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf, amma a ɓangaren hagun. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, tuf, a ɓangaren hagun, saboda a nan shaidan yake. Shi yasa aka ce in za ka kwanta bacci, to ka kwanta ta ɓangaren dama, ka kwanta ta ɓangaren dama. Akwai hikimomi da likitoci suka tsatsinto da shari'a ta ce in za ka kwanta, ka kwanta ta ɓangaren dama ɗin. Na farko, ya fi ba mutum lafiya. Duk wanda yake kwanciya ta ɓangaren dama in zai yi bacci, to na'urorin da suke cikinsa, suke jikinsa, sun fi samun sauƙin sarrafa duk abin da za su sarrafa, wato a in yana kwanci ta ɓangaren dama. Amma idan mutum baya kwanciya ta ɓangaren dama, to kamar ya hargitsa system ɗinsa ne. Yanda Allah ya tsara jini zai rinka circulating a jikin mutum, da kuma musamman abinci, da wannan matsarmama da aka tanadar in mutum ya ci abinci tana ɗiga tana rididdige abincinsa.
To kwanciyarsa ta ɓangaren dama shine yake ba wa na'urorin gangan jikinsa gabaki ɗaya su rinka sarrafa jikin yadda ya kamata. Amma in dai mutum ya akasa ya tagu, to ya takure ainihin wato na'urorin jikinsa ne, ba lallai su yi aiki yadda ya kamata su yi ba. To kaga ashe abin da Annabi ya ce a yi abu ne mai kyau. Aka ce in za ka kwanta bacci, inda hali da dama ka rinka kwanciya da alwala. Alal aƙalli ka yi wani shiri. Ha, ko sallah za ka yi, ƙarewar abin da za ka yi in za ka yi sallah ba alwala ba ne? To in Allah ya ƙaddara maka ka kwanta da wannan alwala, tafiya ta zo ma, kaga ka tafi cikin tsarki. Kuma alwala shiri ne na ibada. Ai duk wanda ya alwala ai ya tuna Allah. To shine ake so in dai mutum ya samu dama, musamman yanzu da Allah ya hore mana ga banɗaki ga gado fa. Wani yana tura hannunsa zai tura ƙofar banɗakinsa daga kan gadonsa. Shiga kawai za ka yi ka wanke, ka yi alwala, ka zo ka kwanta. Kuma insha Allah kwanciya da alwalan nan zai baka wata nutsuwa ta musamman a lokacin da za ka yi bacci. Ka ɗauki wani mataki mai ƙarfi na koran shaiɗan. Sannan aka karantar da mu mai addu'o'i wanda duk mun karanta da ku a baya. Kada mutum musulmi ya kwanta bai roƙi Allah ba, musamman tasbihi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Wannan yana da muhimmanci mutum musulmi zai kwanta bacci ya rinka yi kullum. Da karanta dukkan addu'o'i da aka ce a karanta, kuma da shirin mutum ya kwanta ne watakila ya tashi ko ba zai tashi ba. Haka ake so duk wanda ya kwanta bacci ya ji a ransa, watakila ba zan tashi ba, watakila zan tashi. Annabi ya ba mu garantin cewa in ka nemi tsari daga shaidan a mummunan mafarkin da kai, insha Allah ba zai cutar da kai ba. To kenan mafhumul mukhalafa yana nuna duk wanda ya mummunan mafarki bai nemi tsari daga shaidan ba, to kenan mafarkin zai iya cutar da shi. Abu na gaba ya ce wa man ra'a ma yakrahu, ko wa amara man ra'a ma yakrahu an yatahawwala min janbihi alladhi kana alayhi wa amarahu an yusalliya. Yayi umarni cewa duk wanda ya mummuna mafarki, shine man ra'a ma yakrahu, wanda ya ga abin da baya so, to ya canja makwancinsa, ɓangaren da ya kwanta din sai ya canja. Kuma aka ce ana so mutum ya yi addu'a sannan ya tashi ma ya sallah inda hali. Kana ganin mummunan mafarki, to tashi kai addu'a, kai wannan tofi, kuma kai Allah ka je kai sallah, insha Allah sai ka manta da mummunan mafarkin da kai. To an ce ka canja ɓangaren. To idan kuma a ɓangaren dama kake, kana kwance ta ɓangaren dama ne kai mummunan mafarkin, to sai ka koma hagu? A'a, ba haka ake nufi ba. Idan mutum yana kwance ta ɓangaren damansa, wataƙila sai ya mummuna mafarki, to sai ya canja filansa. Inda kanka yana can, sai ka juya, sai ka mai da shi can. Kaga faliyata hawwal an jambihi ɗin kenan, ka canja ɓangaren da kake. In kuma dama a ɓangaren hagun kake, to sai ka koma damanka. Dama kan daman ita ce ake kwanciya, ɓangaren dama. Har yanda annabin yake yi duk an gaya mana. Ko ya filo da hannunsa, ko ya kwanta haka ya zura hannayensa guda biyu tsakanin cinyoyinsa, alayhi salatu wassalam. Wannan shine musulunci ɗin jama'a. Komi za ka yi a koya ma ga yanda za ka yi. Amma arne kaga yanda ka san an jefar da ƙarfen mota haka ake zubar da shi, haka yake kwanciya baya komai. To shine abin tausayi mutum musulmi ya rinka sifantuwa da kwanciya irin ta kafiri, ba addu'a, ba kulawa, ba kaza. Jiya wani Wani ɗan uwa ya kira ni, wani soja yana can cikin daji suna ta fafatawa, an zuba su a daji suna fama da abokanan gaba. Ya bugu yana tambaya akan sallah da addini. Daɗin wato mutum ya zama ɗan sunna kenan a ko ina yake, sai kaga tasirinta. Ɗalibi ne na ilimi, Allah ya bashi, ya tafi yana aikin sojansa, amma bai wasa da sallah. Ya ce ya je garin da ya ƙauye, akwai wani ƙauye kusa da su suna sallah. Ya ce yana zuwa yana jam'i, amma bai gamsu da sallar ba ni sunan shi limamin nan ba. Me ya faru? Na farko dai bai iya karanta Fatiha ba. Na biyu, wata rana ya zo yana karatu sai ya kuskure, yayyai karatun ya ƙi zo. Ya ce a cikin mutane kawai sai ya canja sura a cikin tsakiyar sallah, ya yi tsaki. Ya ce wala duk muna binsa. Ya ce tun daga nan na daina zuwa. To mahallin shahid abin da sani kawo muku labarin, sai ya ce, sai na sha, to kai kaɗai ne musulmi? Ce akwai musulmi. Na ce ka je ku rinka jam'i mana ku, tunda kuna wajen filin daga ne. Ni dariya. Ya ce malam, an ce ma kowa ne yake sallah. Ya ce akwai musulmin suna nan, wallahi ba su damu da addini ba. Ya ce malam, haka muke zuwa muke kwanciya, in ka ga yadda, ya ce kaga dai mutuwa muke tunkara, da bindigoginmu muke kwantawa, amma wallahi malam ba addini sai kaɗan daga cikinmu. Na ce yanzu kuna wannan yanayi, ko a kashe ku ko a kawo muku farmaki ko a kaza, amma kuma ba mutum ya zama bai kula da. Ya ce wallahi malam, ai abin da mutum ya taso a kansa. Ya ce ga kafirai nan a cikinsu, su da mun kafirai ne, ba su aiki sai dai su sha giya, su ji kiɗa, su yi wa. Ya ce abin tausayi ka ga musulmi shi ma ya yi aski irin nasu, ya ji kiɗan kuma ya je sha giyan, kuma lokacin sallah ya ƙi ya je sallah. Ya ce wani lokacin har an fi kula da ibadar a cikin bariki. Ka duba ɗamsul basirati. To shi yasa ake son mutum ya ginu. Mahallin shahid, ya ce wajen kwanciyar, ya ce tab, ai haka ake zubewa malam, hake wata addu'a cewa zan kwanta bari in addu'an roƙi Allah kar a zo a kawo mun farmaki a kashe ni ko na ce la, sai kaɗan. So irin waɗannan bayanai da ake, yan uwana, suna da amfani a rayuwarmu. Baka san ba inda za ka tarar da kanka. Kuma yan waɗannan ƙananan abubuwan da ke ganin su, to sai wani ya zo ya tambaye ka ya ya kamata ka yi. Yanzu at least an koyar da kai, Allah zai iya jarraban ka a cikin baccinka da mummunan mafarki. Yanzu wani duk ranar da ya kwanta sai ya yi mugun mafarki. Malam, akwai mafarkin da in ka yi shi fa tashi za ka yi a gajiye, yanda ka san an maka shegen duka, saboda kun fafata a cikin mafarkin nan. Kuma ka tashi ka ganka akan yar motsatsiyar katifarka, musamman wanda bai da mata sun fi wahala. Su wannan su ne sunnonin da annabi ya karantar da mu: a canja wuri, a yi isti'aza, kuma an samu dama a yi sallah. Sannan ba a ba da labarin mafarki mai daɗi sai ga masoyi. Me hikima? Saboda kai ya maka hassada, wanda ba masoyinka ba zai yi maka hassada, kuma ita hassada tana ci. Idan wani yana maka hassada zai iya tasiri a gare ka. Shi yasa aka ce ka rinka karanta wa min sharri hasidin idza hasada. Allah ka tsare mu daga sharrin mai hassada yayin da ya hassada. Ashe idan baka yi addu'a ba, in aka yi maka hassada saboda ni'imar da Allah ya maka, ko wadata ko arziki ko lafiya ko ilimi ko mulki ko sarauta ko wani abu, duk wani abu da ka sani na ni'ima da Allah zai iya ba mutum, ana iya masa hassada. Kuma idan baya addu'a, hassada za ta iya cinsa kuma ta yi tasiri a jikinsa. Shine dalilin saukar da wala uzu birabbil falaki da nasi. Malam ya ce fa amara bi khamsati ashiya, an umarci musulmi ya aikata abubuwa guda biyar. Na ɗaya, an yanfusa an yasarihi, ya bushi a ɓangaren hagun ɗinsa, dan nan ne makwancin shaidan. Shi yasa aka ce in za ka kwanta bacci ka daina kwanciya ta ɓangaren hagun. In ma a zaune za ka yi baccin, to ka ɗan karkata da ɓangaren dama ko ya ne ne. Abu na biyu, an yasta'izu billahi minash shaitan, ya nemi tsarin Allah daga sharrin shaidan.
Abu na uku, wala yukhbira biha ahadan, kare ga kowa. Na huɗu, wa an yatahawwala an janbihi alladhi kana alai, sai dai ana so ya canja ɓangaren da ya kwanta din, ya canja. Na yi bayani yadda za a yi. Abu na biyar, wa an ya kuma yusalli, ya tashi ya sallah. Can gurin wala yukhbira biha ahadan, kada ya ba wa kowa labari, sai dai a babin neman ilimi ko fatawa. Wataƙila kaga abin da ya firgitar da kai, ya tsoratar da kai, sai ka je ka tambayi malami na addini da kake kyautata masa zaton wato zai iya fassara maka mafarkinka ko ya baka haske akan mafarki. To wannan ba laifi, za ka iya bashi labari in ya zama dole. Amma asali fa mummunan mafarki ba a ma faɗa, kawai shiru ake kawai, ka nemi tsarin Allah raba ka da shedan, dan ku daga shedan ne. Shi wanda ake zuwa mai ta'abirin ru'ya, malamai sun yi bayani akan wanda zai fassara mutane ko tarjamar mafarkin mutane, ya zama salihan, khayran, dayyinan, zu ilmin. Salihi, zababben mutum mai addini kuma mai ilimi, sannan kuma ya zama yana da siffar kitmanu sirri, mai rufe sirrin mutane ne, ba wanda zai je baje ka ba, ya watse ka ba. Kuna gama magana ya je majalisa ya watse da abin da ka gaya masa na mafarkinka. Ba a son wanda wani ya kawo masa labarin mafarkinsa ya je ya ɗauka ya yaɗa wani. To kai da kanka ma fa an ce ba kowa za ka gaya wa ba, sai wanda ka san masoyinka ne, shi za ka gaya mai kyakkyawan albishir mafarki da kai. Kuma duk wanda ya ga alheri a mafarki, alheri in dai ka ga alheri a mafarki, to ko ba a fassara maka ba, kawai alheri ne insha Allah. Allah yakan iya nuna mutum abubuwa da yawa da dama. Bayan Allah sun kasu kashi-kashi. Yanzu wani idan wata musiba za ta same shi, cikin hikimar Allah, ko za ta samu ɗan uwansa ko na kusa da shi, daga nan zuwa wata 5, 6, 7, shekara ɗaya, sai Allah ya nuna masa a mafarki. Kawai sai a nuna, ai gashi nan kun je kun yi haɗari da wane, ko wane wani abu ya same shi, ko a nuna ma ga wane ce yana kwance bayi da lafiya, an kai shi kaza. Yana iya faruwa. Bayan lokaci mai tsawo sai kaga ya same shi, ko ya mutu ko kuma ya abun nan, ko kaji an ce ya yi haɗari, ko ga an ce ya yi kaza da sauransu. Wani kuma idan wani abun alheri zai same shi, sai a fara mai albishir kafin abun ya same shi. Shi bai san abin zai same shi ba, amma sai ya ta mafarki, ana ta nuna masa hannunka mai sanda, ana nuna mai wani abun. Ashe wani abu ne Allah ya tanadar masa nan da shekaru 2, 3 za su zo masa. Sai ya samu abun kawai sai tuno, a ai na taɓa yin mafarkin kaza da sauransu. Wani kuma in mutuwa za a yi a gidansu, to sai ya nuna, Allah ya nuna masa wani abu, kamar a ce ma ai ga wani abu nan ƙato ya taho mai ban tsoro, ya yiwo kansa, ana wayyo Allah, ana yana faɗowa sai faffashe ya faɗi a tsakiyar gidansu. Sai kasa gane me wannan abu, ashe wani babba ne a gidansu zai faɗi, sai aka nuna mashi. Wataƙila ubansa ne zai mutu, wataƙila maman shi ne, wataƙila matarsa ce, da sauransu. Ba ma a mafarki ba, a aikace ma, a aikace wasu Allah yana nuna musu wani abu. Yanzu wani mutum ne aka masa haihuwa, mahaifiyarsa tana wani gari, mahaifiyarsa tana wani gari, sai ya ɗebi 'ya'yansa sai ya kai su irin su je su gaishe shi, su gaishe ta. Sai ya ɗauki ɗaya a cikin 'ya'yansa mace, sai ce, hajiya, na baki wance, na danƙa miki wance, na baki ita, ko ina raye ko ba na raye, ga ta nan na danƙa miki ita. In ta zo gidana ko gurina za ta yi makaranta ne da sauran. Sau da an yi hutu sai a kai yarinyar nan gidan kakarta, saboda uban ya danka. Amma sai ya ce mata a lokacin, amma ban baki wane ba, na baki wance amma ban baki wane ba. Uwar sai ta kasa gane me hikimar ya ce ya bata wance mana kawai, ba sai ya magana wancan ɗin ba. Shi.
Shikenan aka tafi. Bayan shekaru, yarinya an yi hutun makaranta sun taho, sai ɗebo family ɗinsa gaba ɗaya, da uwar yaran da shi da yaran, suka cika mota suka taho, za su je wurin uwarsa, zai kai yara hutu. Insha Allah malam, suna hanya suka kwankwatsa haɗari, duk suka mutu banda wannan yarinya ƙwaya ɗaya. Na'am, suka mutu, uwar ta mutu, uban ya mutu, yaran duk suka mutu, sai wannan yarinyar guda ɗaya ita kuma bata mutu ba. Allah da ikonsa, ya aka yi aka yi, sai ta dawo hannun kakarta, ita ta kula da ita, ta yi makaranta, ta yi kaza, har ta zo aurar da ita. Sai da ta zo za ta yi aurenta, sai ta tuno, ta ce, a ashe daman abin da ya sa wane ya ce ya bani ke bai bani wani ba, ashe daman kaman Allah ya nuna masa za su tafi ne da shi. Ba ku gane ba? Na baki wance ban baki wani ba, wani kam za mu tafi da shi. Shi kansa bai san me zai faru ba. To Allah yakan kaddara mana mu rinka yin wani tasarrufi kafin mu mutu. Kuma galiban musulmai muminai irin wannan abin yakan faru, za ga sai bayan mutum ya mutu sai ka ji an ce ai ya taɓa cewa kaza. Ga Sheikh Aminuddin, Allah masa rahama, kamar wasa ana magana, ya ce a cikin wata yana wa'azi, yana magana, yana barkwance mutane, ce in Allah ya ga dama sai in mutu a Makka, ko sai ya kashe ni a Makka. Haka ya faɗa, kuma a Makkan ya rasu, aka masa sallah a harami. Sheikh Aminuddin, eh, kaga da kansa ya faɗa, amma a lokacin da ya faɗa kawai faɗa yi, ashe ya faɗa mala'iku sun ji. Allah ya masa wannan girmamawa. Na'am, Sheikh Aminuddin, duniya ba za ta taɓa manta da Sheikh Aminuddin ba. Su ne malaman da suka yi gwagwarmaya a garin nan, suka fito suka yi sunna da gaske. Malam Aminuddin shine mutumin da zai ɗaura rawani da shi da ɗalibansa suna bi titi titi a garin nan, in sun ga ana sabon Allah suna magana. Sun sha zane mutane akan yin sallah akan lokaci a lokacin da'awa. Malam Aminuddin, masallacin sanan na da'awa ɗin nan, mutane sun sha tasowa daga Tudun Bojuwa, daga Kurna, daga wajen Dawanau, su tafi sallar asubahi, su yi sallar asubahi a da'awa lokacin babu masallatan sunna. Ku tambaya a tarihi ku ji. Mutane to ga dattijo, to gashi kaji wannan dattijon, gashi ga wani abu yana da tana, sun sha tafiya daga nan unguwar su tafi masallacin Dr. Aminuddin su je su yi sallar asubahi. Duba ƙarfin imani, saboda shi ne masallacin na sunna da ake jin za a je a yi sunna. Kuma dan Allah malam, ya kuke jin imani a wancan lokacin? Ha malam, yaya kuke jin imanin a wancan lokacin? Ba iri ɗaya ba ne. Yan uwantakan suna ba da labari, yan uwa da suke gwagwarmayar sunna a garin nan a da, yan uwantakan wato ta wuce yadda kake tsammani. In za a je wa'azi, mutum zai tafi, duk abin da ya mallaka zai zo da shi, sai ɗauki na mutum biyar, shida, bakwai, da abincinsu da kuɗin motarsu. In za a tafi wa'azi, mota mota, sai mutum ya ɗauko hayar roka ko tirela. In za a je wa'azi, a ce a shiga kawai a tafi. Duk a garin nan aka yi wannan abu. Malam Aminu Din fa ta kai ga da a garin nan wallah ko wucewa ta layi ya zo kabbara ake yi. Haka ne? Sheikh Aminu Din.
Kuma yan gudu ibn yake bi da bulala.
Yan good evening yake bi da tsumagu a garin nan. Kaga abin da na faɗa, alhamdulillah, kaga mutaba ko? Ai kun san yan good evening ko? To ƙarfin imanin da riko da addinin, Allah ya ba shi fawa a wannan lokacin, da gwamnatin ba ba gwamnatin ba, da lauyoyin ba ba lauyoyin ba, da 'yan sandan ba ba 'yan sandan ba.
Saboda Kano ɗin Kano ce, Islamiyya ɗin ake a Kano ɗin. Sheikh Aminuddin zai ɗauki tsumagiya ya bi inda duk inda ya ga 'yan good evening a bakin titi, da shi da almajiransa su zane su, a ce a tafi, ba a good evening a Kano. Yanzu yau ina ne ba a good evening a garin nan? Kuna tsammanin waɗannan mutane haka Allah ba su girma? Allah ya ba shi matsayi, duk wani balarabe a duniyan nan in zai zo Kano sai an je gidan Aminuddin. Ƙwarai kuwa, wallahi sai daga baya, daga baya, daga baya ne da abubuwa aka yi ta yaɗo, aka ta abin nan sauransu, suke zuwa wani guri sauka. Amma gidansa shine ma'awa na duk baƙin Larabawa nan, duk Saudiya nan. Taimakon da Aminuddin ya yi, mutanen da ya musu hanya suka samu jami'o'in ƙasashen Larabawa suka tafi, masallatai da Sheikh Aminuddin ya yi hanya aka gina a ƙasar nan da garin nan, da mutane da ya taimaka ya musu hanya suka tafi ayyuka a ƙasashen Larabawa, ai ba za su yi rugu ba yi. Allah ji kansa.
Lokacin Shagari yana fita wa'azi, ai lacca, ya ce duk ran da zai tafi kuma akwai ranar sai ya je lacca.
Sai ya je lakca. Ya ce ka ji wannan dattijan suna tare, ya ce a lokacin da Shagari yake fita kamfen, shi kuma ya ce duk ranar da Shagari shugaban ƙasa zai fita kamfen ya je, shi kuma zai tattara mutane, su kuma su ma za su je kamfen ɗin aikin Allah. Ka ga fa wannan gashi nan yana zaune fa da su aka yi dattawa. Ka duba ana ba da tarihin nan kamar ya shekara 1000 ko shekara nawa da rasuwa, ɗan garin nan, a nan garin aka rayu. Zuwan Aminuddin shimfiɗa ne na samuwar sunna a garin nan. Shi yasa duk wani malami da za a iya kiransa a garin nan ya ba da gudunmowa ta yaɗa sunna da da'awa da karantar da mutane addini, to insha Allah tabaraka wa ta'ala dole sai an ambaci Aminuddin kafin ambace shi. Allah ya fi masa, Allah ya sa albarka ma 'ya'yan shi, Allah kuma ya sa albarka wa da'awarsa. Ku je ku ga gidansa da gurinsa, masallacin tun da ana ka duniya ce guda da makaranta. Malam, duk wani tsohon dan sunna a garin nan, ina tabbatar maka Aminuddin yana da, Sheikh Aminuddin, Dr. Aminuddin yana da manni a kansa. Wallahi sai ya gaya maka. Wasu fa da kafa suke tafiya yanzu daga Triumph nan Fage, ana fada an sha tafiya sallar azahar da kafa, a je da awa a yi sallah kawai, a je a yi sallah fa, ana gama a gaggaisa kawai a sake dawowa. Allahu akbar, Allahu Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya haskaka makwancinsu, Allah ya musu albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ar-ru'ya an rajuli an rijli ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar. Malam, ku gode wa Allah da Allah ya muku nisan kwana kuna kan hanya. Wallahi Allah, yanzu kana tuna wannan magana ta shekara 40, 50, tun a wannan lokacin kuna kan sunna da ku ake hidima. Wannan ba karaman ni'ima bane. Allah ya sa ka yi furfura a cikin sunna. Wallahi ba karaman baiwa ba ce. Wani yana cewa ba abin da yake so irin Allah ya taimake shi ya ga yayi furfura sharkaf tun daga samartakansa har yana dattijo, a gansu a gaba akan harkar addini. Wannan ba ni'imar da ta wuce wannan. Allah ƙara mana son addini. Ya Allah, ka raba mu da karkata, ka raba mu da sulɓi. Ya Ubangiji, ka raba mu da son zuciya. Shi mafarki ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar, wato shi mafarki da kake gani akan wato kafa tsuntsu yake, matuƙar ba a fassara shi ba. Abinda ake nufi, mafarki yana iya ɗaukan fuska biyu. Dole sai an je malami masanin mafarki ya fassara ma. Kuma shi mafarki ba kowa yake fassara shi ba, ilimi ne mai zaman kansa, ilimin fassarar mafarki. Ba a ma fiye son a shagaltu da yinsa ba, saboda sai mutane su shagaltu da barin abin da yake na daidai. Duk kawai in mutum ya mafarki sai je a fassara masa, sai ya gino akan wannan, yadda ka san Qur'ani ne ya gaya masa wannan abu, alhali kuma lalime ne. Shi ma malamin da zai fassara maka zai hada da kaza da kaza ne, in kaga kaza ya faru to ana nufin kaza ne. Ilimi ne mai zaman kansa. Yanzu su masana fassara mafarkin sun sani, duk wanda ya mafarkin tsuntsaye yake ganin kaza, to abu kaza yake nufi. Duk wanda yake mafarki ya ga wuta ko ya ga wani abu na kaza, to ga abin da yake nufi. Duk wanda ya mafarkin ya gan shi an yi masa rawani ko ya gan shi cikin haske ko cikin kaza, ga abin da yake nufi. Duk wanda ya gan shi a cikin Yana bin karnuka da gudu, to ga abin da ake nufi. In dai kaga ar-ru'ya salihah min Allah, in dai kaga kyakkyawan mafarki, to kawai daga Allah ne, kawai ka kwantar da hankalinka. To kenan ar-ru'ya ala rijli ta'irin ma lam tu'abbar, mafarki kamar yana kan kafa tsuntsu ne. Abinda ake nufi yana iya ɗaukan ma'anoni matuƙar ba a fassara shi ba. Yana iya ɗaukan dama ko hagu. To amma fa'ida ubbirat waqa'at, in aka je aka fassara, to fa da ikon Allah abinda aka fassara maka mafarkin nan to kuma shine zai faru. To shi yasa ake so wala yaqussuha illa ala wadin aw dhi ra'ayin. Kaji, kada ka kissanta mafarkinka sai ga wadin. In an ce wadin, wato wanda yake da ikon fassara maka, amma ya fassara maka da abin da kake so ko abu mai kyau. In an ce wadin ɗin nan, alladhi la yufassiruha illa bima tuhibbu wa in lam yakun aliman bi wato al-ibara din. Abin da ake nufi, idan kai mafarki, ka je ka nemi wanda zai maka mafarki mai fassara mai daɗi, ko da kuwa ba shi da ilimin fassara mafarkin, amma dai ka san yadda zai ɗan karkatan maka shi ya ce maka alheri ne. Saboda an ce in an fa fassara fa to zai faru. To idan ka je ka kuskura ka kai mafarkinka ga maƙiyinka, ko cewa kai ya ka ganka a gidan aljanna, sai ce a ai ana nuna kai da aljanna har abada ne, to baya son ka ai. Kun gane hikimar? Na farko zai maka hassada, na biyu kuma zai iya maka fassara mummuna. Ka gaya masa alheri sai ce ka yi haka, wani ma ya yi irin wannan mafarkin, shi ma ya zo ya samu matsala. To kar ka gaya wa wanda yake maƙiyinka ne, kar ka gaya mai, sai masoyi ko kuma ala zi ra'ayin. Zi ra'ayin shine malami, zi ra'ayin zi ilmin kenan, ma'abocin ilimi. Akwai waɗanda suna da ɗabi'ar idan sun yi mafarki kawai sai su fito majalisa suna faɗa, ni ba wallahi jiya ma mafarkin kaza na yi. Ba a yi. Na farko dai in mummuna ne an ce kai shiru. Na biyu kuma in na alheri ne an ce kar ka faɗa sai ga masoyi. To ka je bakin kasuwa, majalisa inda kuke zama, kana ta yaɗa abin, kana cewa kaza da sauransu. Sai dai in mutanen da zaka gaya musu masoyanka ne, ka san za su maka fata alheri. Kenan fassara mafarki yana da tasiri wajen faruwarsa ko wajen aukuwar abu, sannan kuma yana tasiri wajen jefa ka cikin baƙin ciki da damuwa. Dan wani ya je maka mummunan fassara mara kyau, gaba ɗaya ji za ka yi fa kai fa ka samu matsala. Haka ne? To shi yasa ka nemi wanda zai maka fassara mai kyau. Idan ma mummunan ne ka gaya masa, sai ce to gaskiya ka daɗa kama Allah dai da sauransu. Wani ya je ya yi wani mafarki, ya je gaya wani, ce tab, gaskiya ana alamu yana nuna ƙarshen ka mutuwa ne. Ce to kaga abin da ya gaya mai, ƙarshen ka mutuwa. To daman ƙarshen ka mutuwa ne yayi, wai zai mutu. Ya ce masa za ka mutu ne, sai ya damu. To akwai wanda bai zai mutu ba? Za ka mutu in yayi sai ya gaya maka gobe za ka mutu ko jibi ko gata. Ya gigita shi, ya kaɗa masa hanjin jiki, ya sa shi a cikin damuwa. To wannan kenan. Wa yuzkaru anhu annahu kana yaqulu lirra'i khairan ra'aita thumma yu'abbiruha. Ya tabbata mai mafarki in ya zo gurin manzo Allah ya gaya masa, yana gaya masa ya ce kaga alheri, kaga alheri, thumma yu'abbiruha, sai kuma ya fassara masa. Kenan ana so in mutum ya kawo maka labarin mafarki, to ka yi masa bayani mai daɗi, shimfiɗa mai daɗi. Ko da wani abu na ban tsoro ya gani, ka san hikimar da za ka yi masa. Wani ya yi mafarki ana ta dukansa, shi kullum sai dai mafarki ana ba shi kashi. To karka ce masa kai wannan fa yana nuna gaskiya zaka da kune tun daga kabari. Karka gaya masa haka. Ka ce masa to wannan dai abin da yake nuna, yana nuna ka daɗa kama Allah. Allah yana son ka ne, yana nuna maka kurakuranka. Ka gane? To sai a to shikenan kaza sauransu. Wani ya yi mafarki yana haɗa kansu.
Yana haɗa kansu kuɗaɗe, yana ta haɗawa, yana ta abu. To kaga wannan ai ba sai ka nemi fassara ba, malam. Eh, ko kuwa? To in ka je wajen makiyin ka zai ce tab, ai wannan yana nuna cewa ai mugun talauci ne zai same ka. Yawwa, zai ce da kaga kana haɗa kansu nan, inda gaskiya ne ai da ka samu kuɗin yanzu. To kaga wannan yana nuna babu kai ba kuɗi. Kaga ya jefa ka cikin bala'i, ya maka fassarar da kai ba wata aya ko hadisi za zuwa gaya maka a kwantar maka da hankali. So wannan kenan. To sai babi na gaba, fasali na gaba. Wannan yana da muhimmanci, yana da alaka da aƙida, kuma yana da alaka da imanin mutane, ko imanin ya rushe ko ya ci gaba. Allah kiyaye mu da waswasi. Faslun fi ma yaquluhu wa yaf'aluhu man ibtuliya bil waswasi. Fasalin da yake magana akan me ya kamata mutum ya aikata ko me ya kamata ya faɗa lokacin da Allah ya jarrabe shi da wato alwaswas, waswasi. Abdullahi bin Mas'ud Udin radiyallahu anhu yarfa'uhu, ya ruwaito riwaya yana cewa inna lil malaki bi qalbi ibn adama lamma wa lishaitani lamma, falammatul maliki الملكي عفوا إيعاد بالخير وتصديق بالحق ورجاء صالح ثواب، ولمة الشيطان إيعاد بالشر وتكذيب بالحق وقنوط من الخير. فإذا وجدتم لمة الملك فاحمدوا الله واسألوه من فضله، وإذا وجدتم لمة الشيطان فاستعيذوا بالله واستغفروه. Jayyid. Abdullahi bin Mas'ud yake cewa mala'ika shine al-malak. Eh, akan yi kuskure a karanta malik. In an ce malik ya zama mai mulki, amma an kace malak ya zama mala'ika. To Allah ya ba wa mala'ika dama dangane da zuciyar ɗan adam, yana da lamma. In an ce lamma, kana iya fassara shi da ilhama, ilhama ko kuma sauka. Akan fassara lamma da nuzul ko kuma addarbu ko kuma al'imala. Yakan iya karkatar da zuciyar, ko ya gaya mata kaza, ko ya sauka kanta ya ce mata kaza. Mala'ika kenan. Za a faɗi lamma ɗin shine lamma, wato abin da yake wa zuciyar ɗan adam. Shi ma shaidan yana da ilhamarsa ko saukarsa ga zuciyar ɗan adam, ko wani sako da yake iya gaya mutum, kamar yadda mala'ika zai yi ma shaidan ma yana iya yi. To menene lammatul malaki? Lammatul malaki i'adun bil khairi. Shi kullum mala'ika yana maka wa'adi da alkawari na alheri, wa tasdiqun bil haqqi, da kuma gaskata wato abin da yake na daidai. Abin da zai ta gaya ma kenan dan mala'ika, ai daman shi alheri yake zuwa da shi, yana gaya wa zuciyarka ta rinka nufin alheri, kuma yana nufatanka da alkhairi, kuma yana umartan zuciyarka ta zamanto mai ƙoƙarin gaskata abin da yake na daidai. Warja'u salihi sawab, da kuma tsammanin kyakkyawan lada a wajen Allah. To kullum abin da mala'ika yake kenan wa zuciyar ɗan adam. Shi kuma shaidan fa, lammatu shaitani i'adun bishar, ya rinka maka wa'adi na sharri, alkawari na sharri da albishir mummuna, wa takzibun bil haqq, kullum ya rinka sa ka rinka menene, wato ƙaryata gaskiya, takzibun bil haqq wa qunutun min alkhairi, kuma ya rinka sa ka yanke tsammani daga dukkan alheri. Haka shaidan yake. Za mu zo mu karanta a nan gaba kaɗan. Ibn Qayyim yana bayani, ya ce shaidanun kala biyu ne: akwai wanda ake ganin su, akwai wanda ba a gani. Akwai shaidan na mutum, shi ana ganin sa, dan uwanka ne, abokinka ne, makocinka ne, shaidani ne, kuna tare da shi kuna rayuwa, amma ba yanda za ka yi da shi. Akwai kuma ɓoyayye wanda ba a gani. Ɗazu muna karatu muke tattaunawa akan wato a cikin Sahih Bukhari, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa cikin Qur'ani: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru li yuthbituka aw yukhrijuka aw yaqtuluk.
Ko aw yaqtuluka aw yukhrijuka, ne na farko ko na biyu? Yaqtuluka aw yukhrijuk, yukhrijuka aw yaqtuluk, wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah yake ba manzo Allah labari, ka dina lokacin da kafirai suke maka makirci a Makka, da suka ga da'awar manzon Allah ta fara ɗagawa tana tashi, ai sai aka fara kulle kulle, ai yaya za a yi da shi? Aka yi ta ba da shawarar aw yukhrijuk aw yaqtuluk, ko abu wasu suka ce a fitar da shi a gari, wasu suka ce a kashe shi, suka ta ba da shawarwari. Wasu suka ce yuthbituka, liyuthbituka na farko kenan, ku kama Muhammadu ku ɗaure shi, ku ɗora shi a mangalar raƙumi, ku fita da shi wajen gari, ku je ku zubar da shi kurin, ya je can ya ƙarata, kun kore shi daga garinku, ya je duk abin da zai yi ya je yi. A riwayar Ibn Abbas yake cewa da aka zo za a yi wannan mitin ɗin, sai ga shaidan ya yi shiga na wani tsoho na Najadu, shaikhun Najdiyun, shine a Hausawa suke cewa tsohon Najadu. Ai a lokacin da ake mitin ɗin da ya za a gama da sha'anin Annabi ne a Makka, da haka shaidan sai ya yi shiga, kaga ashe yana iya rikidewa, ya yi shigar wani mutum tsoho dattijo, ya ɗaura rawani, mutumin Najad, ya shiga mitin ɗin. Idan an yi magana an yi magana, sai ya daɗa ba da shawara ta rashin mutunci. Wani ya ce ku ɗaure shi, ku kama shi, a wajen shawarar fitarwa kenan, ku ɗora shi a bayan raƙumi, ku tafi da shi daji can ku zubar da shi kuran, ya je can ya rayu, ko dabbobi su cinye shi, ko ya mai duk abin da ma zai yi, ya je can ya yi. Sai shi ɗan ya ce tab, amma wannan baka iya ba da shawara ba. Tsohon Najeri kenan. Sai mutumin da yake maƙiyinku ne, baya son ku, kuka fidda shi daga gari, ba zai je can ya ci abinci ya girma ya tara wasu mutane su yi ƙarfi ya mamaye ƙauyukan da gefen, ya zo ya ƙurmushe ku ba, ya zo ya gama da ku. Kar ku yi haka. Wasu suka ce to abin da za a yi, a gina gida a jefa shi a ciki, liyusbituka kenan, ay yahbisuka kenan, a sa shi a gida a rufe shi duk, kar a yi wa gidan ƙofa ko ɗaya, a yi wata 'yar kuwa, wata 'yar windo guda ɗaya kawai, a rinka wulla masa abinci shi kare a gidan, kar ya ga kowa, kar ya ga rana, kar ya ga dare, kar ya ga kowa, a wulla masa abinci, a wulla masa abin sha, ko bayan gida zai yi, ko wanka zai yi, ko ma mai duk a wannan gurin ya je shi dai ya ƙaru ta kawai. Suka ce ku yi masa haka har ya mutu, ba sai kun sake shi kun ba shi dama ya fita ba zai je wa'azin. Malam, duk Annabi bai san da wannan ba. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka kenan. Sai ya ce tab, ha, mutumin da ba maƙiyanku ne, ku ajiye shi, ku ciyar da shi, ku shayar da shi. Tab, kuka sani ko yan uwansa su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. Ina sai Abu Jahal ya ce kai, ni ga shawarar da zan bayar, in ji Abu Jahal. Abu Jahal ya ce abinda za ku yi, duk wata kabila ta Larabawa gaba ɗaya, kowa da kowa, a neman wani matashi lafiyayye da sabon takwabi mai gaya wa jini na wuce na wuce. Ku nemo mana matashi mai takwabi kuma na kowace kabila, ku zo a ɗauko Muhammadu a ɗaure shi, a ajiye shi, a bawa matasan nan dama, kowa sai ya sare shi, ku sassara kuma ku ɗauki wani abu a jikinsa ku yi alfahari da shi, a raba jininsa a tsakanin ƙabilu gaba ɗaya, ko 'yan uwansa ko musulmi nan gaba sun tashi in za su nemi fansar jininsa sun isa su yaƙe mu ne gaba ɗaya. Na farko an kashe shi, sannan kuma ba ƙabila ɗaya ce ta kashe shi ba, ƙabilu ne da yawa daban-daban daban suka haɗu, kowa ta turo wakilinta.
Aka kashe shi, shikenan kawai sai a raba jininsa. Kowace ƙabila ta ce ita ta ɗauki jinin annabi, ta kashe shi ɗin. Shedan tsohon Najidu sai ce to yanzu kuka kawo shawara mai kyau. Ku kula fa da wannan magana, tana da muhimmanci. Wannan fa tun da irin makarun da ake wa musulunci da musulmai. Suna gama wannan abun malam, sai Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, maza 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 tashi ka tafi gurin Muhammadu, ka je ka ce na ce ya shirya ya hijira ya bar garin Makka yau ɗin nan ba gobe ba. Allahu akbar. Kaga kulawar Allah ko? To shi yasa ake so ka nemi Allah ya kula da kai. Idan Allah ya zama shine mai kulawa da kai, za su yi tai sai dai su ga kayi gaba. Ba sa son ka, amma sai dai su ji ka bulle can kayi nisa. Suna ƙoƙarin danne ka, Allah yana ɗaga ka. Kuma za a ƙulla da daddare baka sani ba, kana can kana bacci kana munshari, sun kafa maka tarko baka sani ba. Ba wanda ya isa ya kaɗar maka da wannan in ba Allah ba. To shine amfanin mutum hannunsa kullum ya zama kana da hannu haka. Kaga hakan nan, kaga din mai haka, insha Allahu ta'ala cikin taimakon Allah zai samu biyan bukatarsa duniya da lahira. Roƙo ɗin nan da kake gani kana addu'a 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 addu'a, akwai alheri a ciki. Malam mala'ika Jibril ya samu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi maza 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 maza, Allah ce ka fita ka tafi. Tsakar rana ya je gidan Sayyidina Abubakar. Ka duba duk duniya bai yi tunanin kowa ba, kuma bai gaya wa kowa ba, sai Sayyidina Abubakar. Wallahi sai Abubakar, wallahi sai Abubakar. Allahu akbar. Ya ce kaji kaji kaji, Allah ya aiko ya ce, ya ce da wannan lokacin, ya ce Abubakar ya ce as-suhbata as-suhbata ya Rasulallah, tare za mu tafi, tare za mu tafi, tare. Ya ce ai gashi daman na sai dabbobi na ɗaure. Ya samu abin hawa ya ɗaure a bayan gidansa, sun ɗauki lokaci sun ci abinci, wani abin hawan baya fita. Ashe wai tanadi ya duk da annabi zai tafi hijira to zai bashi ƙwaya ɗaya, shi ma ya hau ɗaya. Shi yasa ya zama as-siddiqu ai. Kuma shi yasa kaga annabin da ya zo bai lalumi kowa ba, shi ya laluma ai. Kowa bai kira ba, kowa bai kira ba, Abubakar ya kira suka tafi. Kuma ya hau abin hawan Abubakar din, suka kama hanya suka tafi. Suna fita kafiran nan kuma suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce ai ya fita. Kaga kenan mitin din da suka yi suna so su tabbatar. To jama'a, wannan shine dalilin samuwar hijiran manzon Allah daga Makka zuwa Madina. Wahala ce ta fidda shi. Su na Makka kora suka yi. A can kuma mutanen Madina su kuma sun shirya sun kimtsa soyayya, masoya kenan, al'ansaru. Yace shi yasa hadisi ya ce hubbul ansari min al-imani wa bughdul ansari min an-nifaq. Son mutanen Madina yana cikin imani, kin mutanen Madina yana cikin munafurci. Wallahi duk da haka sai da shaidan ya zuga su ya ce ku bi shi, ku bi shi, kar ku ƙyale shi. Malam bin ya kai ga hatta kun dabbarsa da yake takawa sai da suka bi. Ka san Balarabe yana da muguwar basira ta fitar hankali. Wallahi malam, idan dabbobi suka fita suka duba kafar dabbobi suna iya ganewa su ce wannan dabbobin gidan wane ne, wannan dabbobin gidan wane ne, saboda basira. Kuma ko raƙuma ne suka fita suna tafiya, da kashin raƙumi kawai za su iya gane wannan raƙuman na wani gari ne, na wace ƙasa ce, na wace nahiya ce. Tunda in dai raƙumi zai tafi ya taka ƙafa ba zai kashi ba, to za su ɗauki kashin za su buɗe. Shi raƙumi abin da ya ci daga kashinsa ake gane me ya ci. In ganye ya gane ya ci ana ganewa daga kashinsa, in ƙaya ya ci ana ganewa, in dabino ya ci ana ganewa, in gari ya ci ana ganewa, in kaza. To kuma sun sani mutanen gari kaza ko ƙauyuka kaza abincin raƙuman su ƙaya ne, mutanen kaza abincin raƙuman su dabino ne. Yanzu kamar raƙuman mutanen Madina yawanci dole a ga 'ya'yan dabino a cikin kashin wato raƙuman mutanen Madina, saboda Madina akwai dabino. Muhallin shahid, wannan shaidan ne aka ramka Allah bai ƙyale mu ba, a bacci bai bar mu ba. To idan kana rayuwa ma to yana da wata lamma a kanka. Lammatu shaidan shine Ibn Mas'ud yake gaya mana, kullum ya rinka maka alkawari na sharri.
Duk mutumin da kaga a rayuwarsa baya faɗan abu sai sharri, kuma baya nufi sai sharri, to lalle wannan shaidan ya gama da shi. Ga ƙaryata gaskiya, kuma a rinka sa maka baka son alheri kwata-kwata, a rinka sa maka ɗauki tsammani, kaga ai kai ba za a kai, Allah ma bai zai ma komai ba, ma'ana kai Allah bai ma so ka ba, eh kai ba a yi da kai ba, kai duniyar ma ba da kai aka yi ba, kai Allah baya son ka, sai ya gaya maka haka. To ya ce fa idza wajadtum lammatal malaki fahmadullah. In kuka samu lamma ta wato ilhama ta mala'ika, to ku gode wa Allah. Ko in mala'ika ya sauka a zuciyarku ya muku wa'adi na alheri, ku gode wa Allah. Was'aluhu min fadlihi, ku roƙe shi daga falala tasa. Wa idza wajadtum lammata shaitan, in kuma ku samu shafa ta shaidan, ilhama ta shaidan, fasta'izu billahi wastaghfiruh, to ku nemi tsarin Allah ya kare ku daga shaidan, kuma ku nemi gafarar shi shaidan. Wa qala lahu Usman ibn Abi al-As: qad hala shaytanu baini wa baina salati wa qira'ati. Usman ibn Abi al-As ya gaya wa Ibn Mas'ud, ya ce ni fa gaskiya shaidan ya shiga tsakanina da ni da sallata da karatuna. Don Allah yan wana kula da wannan hadisin. Waɗannan bayin Allah malam sahabbai tabi'ai na kusa da annabi, wai suna kukan shedan ya shiga tsakanin sallarsu da karatunsu. Ma'ana ka zo kana yin sallah baka san kana sallah ba, ya ilahi ya Allah astaghfirullah, kana zabga karatu baka san kana yi ba, kana gamawa ka kasa sanin me ka karanta, kana sallah gaba ɗaya ɗauke tunaninka daga sallar ya je jefa ka wata duniya daban. Shine kad hala baini wa baina salati. Sallah fa kake yi amma wallahi baka san me ke faɗa ba, bakin yana faɗa ne dan ya saba, tunda kullum idan ana sallah ana karanta Fatiha, sai ka je ka ɗauko suran da baka san ma ita za ka ɗauko, kawai sai ka je ta hau bakinka, kawai dai a yi a gama a tafi kawai. Kana idar da sallah ka zo ka tambayi kanka mai karanta, wallahi ka manta. Hala shaitanu bainaka wa baina salatika wa bainaka wa baina qira'atik. To wannan Usman ibn Abil As yake ga Ibn Mas'ud, ya ce a a a a zaka shaytanun yuqalu lahu khinzabu. Wannan ai shaydan ne, aikinsa kenan, khinzabu ne ya shafe ka. Duk wanda zai zo yana sallah bai san me yake faɗa ba, ko ya manta me yake faɗa, ko ya manta me yayi, ko yana karatu, kana fa karatun Qur'ani gashi kaman ka rinka tuna ayoyin ka samu ƙarin imani, wallahi kana karatun Qur'ani yana tuna maka kaza, yana tuna maka kaza, yana tuna maka, sai ya hana ka ka mai da hankali akan karatun Qur'ani, ya hana ka ka mai da hankali akan sallar da kake yi. Astaghfirullah. Kana karanta ayoyin da ya kamata a ce kana kuka, zuciyarka tana kadawa, amma wallahi shedan zai sa ka karance su ko labarin su baka sani ba. Yace fa idza ahsastahu, idan ka ji ɗuriyarsa, fata'awwaz billah, ka nemi tsarin Allah, watful an yasarika thalatha, kuma kai tofi a ɓangaren hagun ɗinka sau uku. Wannan hadisin Muslim ya rawaito shi. Kenan ko a sallah fa, ka ji fa a sallah ne fa ya ce, ko yana sallah ko yana karatu, in ka ji shi to lalle ka nemi Allah ya tsare ka, ka dawo hayyacinka, dan zai iya sa ka gama sallar nan mai raka'a huɗu wallahi baka san me kake yi ba. Wa shaka ilaihi sahabatu anna ahadahum yajidu fi nafsihi li an yakuna humama ahabbu ilayhi min an yatakallama bih, فقال: الله أكبر، الله أكبر، الحمد لله الذي رد كيده إلى الوسوسة. Wannan hadisi Imam Ahmad ne da Abu Dawud, riwayar Ibn Abbas. An kawo masa kuka cewa ɗaya daga cikin sahabbai yakan ji a ransa, a waƙala lahu Usman ibn Abil Askai kad hala shaytanu bayni wa bayna salati. Mun gama wannan. Wa shaka ilaihi sahabatu, sahabbai sun kai kuka zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya yana ji a ransa, yana wani zance a ransa, wallahi wato wannan abin da yake zantawa a zuciyarsa ya zama gaushi, ya zama gawayi, shi ya fi alheri. Shine li an yakuna humama, ya zama alfaham, ya zama toka, ya zama gawayi, shi ya fi soyuwa a gare shi Akan yayi wannan maganar. Wato zuciyarka ne malam za ta rinka sheƙa maka, ta ƙunsa maka wani mugun sharri, wato ba za ka iya faɗan wannan abun ba, ko ka zagi Allah, ko ai ta gaya maka wani abu dai da ba zai faɗo a baka ba. Sai mutum ya je wallahi da ma gawayi ya zama ya fi masa alheri da wannan tunani ya rinka zuwa masa. Sai ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Addu'ar da za ka yi kana jin wannan sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, alhamdulillahi alladhi radda kaidahu ila alwaswasa. Na gode wa Allah da ya juyar da kaidin maki zuwa mai da ni kan waswasi. Zuwa yake sai ya ce da kai, wai Allah da kake bauta mai wai yana ina? Ko ce wai idan ka mutu kaza, wai in ka mutu, wai da aka ce kaza, wai a ce kaza, a ce kaza. Irin wannan abun da ya faru a garin nan kwanan nan, wani wai da sunan malinta dan bid'a ya fito yake cewa sun gane duk abin da ake faɗa musu na azabar kabarin nan duk ƙarya ne. A garin nan fa, a nan garin nan, da sunan san addini, da sunan san annabi. Mutum ya yi shekaru yana buga ganga yana son annabi, da sunan yana son annabi, suka zo, ya zo ya ce ƙarya ne azabar kabari, ƙarya ne, ya ce babu. To kaga irin wannan waswasa ɗin ne shedan zai zo ya ce maka a zuciyarka, ya za a ce ka mutu, ka mutu, ka riɓe, ka rididdige, kuma wai akwai wata rayuwa a kabari, wai za a maka tambayoyi, wai akwai wuta, wai akwai ni'ima, wai akwai kaza. Suka ce ƙarya ne. Ya shiga layin yan bid'a da suka ƙaryata wato subhanallah samuwar azabar kabari. To daga nan kuma sai ƙaryata kiyama. Dan duk wanda ya ƙaryata rayuwar kabari, to ina tabbatar muku kuma zai ƙaryata tashin alƙiyama. To shedan yakan zo ya ta sa maka wani tunani, ya za a ce kaza, ya za a ce kaza, ya ma za a ce in an mutu. Kafirai ma suka ce ai wai za mitina wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'uthun. Yanzu in muka mutu muka rididdige muka zama turbaya muka zama ƙasa, mu ne za a zo a tashe mu? A wata ayar a inna lamab'uthuna khalqan jadida. Allah a wata ayar ya ce qulil ladhi fatarakum awwala marra, wanda ya fara halittan ku a farko shi zai mayar da ku. A'a, me yasa baka tambaya ba ya aka aka samar da kai? Ai da babu, in banda diga ne kai ba, ya aka kana ruwan maniyi? Ai da maniyi kake ko? Maniyin nan ko bature yana ɗiban sai ya sa shi a kwalba, ya ɗauko na mace, ya ɗauko namiji, ya haɗa, ya gauraya shi, ya sa shi a kwalba, zuwa wani lokaci ya mayar da shi cikin mahaifar mace kuma ya zama mutum. Ya aka kai yadda haka? Yaya aka kai da da babu kai? Haɗuwar babanka da mamanka ne aka samar da kai. Ya kai yadda kuma ka ce ba za a tashe ka a kabari ba? Ya kai ka yadda aka sa maka kwanaki da awanni da mintuna da seconds da za ka rayu a duniya, kuma lokaci yana zuwa ka faɗi ka mutu? Na'am? Eh, ƙwarai da gaske. Ga mutuwa nan ta zo maka, ko ta zo wa mahaifinka, ko ta zo wa babanka, ko ta zo wa mahaifiyarka, ko ta zo wa matarka, ko ta zo wa ɗanka, kana kallo ya mutu baka hana ba. A to tunda zaka hana samuwar azabar kabari, ai ya kamata ka hana mutuwar, ko ka ce kai bara maka mutu ba. To nan gaba za su zo kiyamar ma za su rinka ƙaryata ta. Abun tausayi ga matashin da yake tutiyar wai yana son Allah, yana son annabi, yana bin wannan tarkacen. Wallahi ba ƙaramin tabewa ba ne, ba ƙaramin asara ba ne mutum ya tashi ya ƙaryata abin da Ƙur'ani ya tabbatar da shi. Annaru yuraduna alaiha ghuduwan wa ashiya wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al'azab. Wannan ayar tana tabbatar da samuwar azabar kabari ne. Ka ji ka nemi fassara in baka iya karantawa ba. Hadisai mutawatirai daga annabin rahama, maganganun sahabbai, maganganun tabi'ai sun tabbatar da wannan samuwar azabar kabari. Annabi da kansa ya zo ya wuce ta gindin kaburruka guda biyu, yace innahuma la yu'azzabani wa ma yu'azzabani fi kabirin, amma ahaduhuma fa innahu yamshi bin namima, ko fa kana yamshi bin namima, wa amma al-akhar fa kana la yastatiru min bawlihi. Ƙarara ya nuna fa kabari ne fa jadidai ne a wata riwaya, ba a daɗe da binne su ba. Yace ga sunan ana musu azaba yanzu. Ashe akwai azabar kabari, in ji annabi. Abun da suke yi, amma da za a binne a tona a lokacin za a gansu a rududdige.
Ko da ke ba mamaki irin waɗannan dama an taɓa ba da labari sun taɓa zuwa sun je sun buɗe wani, suna tsammanin karama, sai suka je suka buɗe suka ga kayan kasusuwa, aka je a rufe, a rufe, a rufe, a rufe, a rufe. Ba mamaki wataƙila wannan abun, wataƙila wani yayi tunani yake ganin cewa kai babu ma azab. Shi yasa jama'a muna muku wasiya ku riko da alkitabu was sunna. Duk wanda ya riƙe alkitabu was sunna ya tsira. Ya Allah karama mu da halaka, Allah karama mu da tabewa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.